أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. القائل: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. والقائل: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. والقائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والقائل: سلام على آل ياسين. والقائل: سلام قولا من رب رحيم. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: أهل بيتي كسفينة نوح من تعلق به النجا، وعلى آله حق قدره العظيم. أما بعد، ‘yan uwanmu, ƙannenmu da sauran ‘ya'yanmu waɗanda suka shirya wannan maulidi mai albarka, wanda duk shekara sun saba shiryawa na Sayyidatuna Fatima alaiha salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko mu ce alhamdulillah, mu ƙara ce alhamdulillah, mu ƙara ce alhamdulillah. A duk abin da ya shafi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko bai kai kwaloli inda sai da Fatima yake ba, babba ne ƙwarai da gaske. Sai da Fatima alaihi salam, tare da ba ita ce babba cikin 'ya'yan ma'aiki ba a shekaru, sai da Zainab ita aka fara haifa alaihi salam, sai da Ruqayya alaihi salam, sai da Ummu Kulthum alaihi salam, sannan sai da tuna Fatima alaihi salam. To shi Allah a ƙa'ida in ya tanaji babban rabo ga bawa, to yakan jarrabe shi gwargwadon rabon da ya tanada masa. Duka ‘yan annabi manya ne alaihi salatu wassalam, duka masu daraja ne, duka masu ɗaukaka ne, duk abin da ya danganci annabi ko bai kai ɗa ba, ko takalma ne, ko abin hawa ne, ko dabba ce, to babba ce. Sai zama malamai suna cewa kasatul asma'i tadullu ala wato fadlil musamma. Yawan sunaye, tana da suna da yawa, ana ce mata Fatima. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, yana ce abin da yasa ake ce mata li'annaha tafdimu muhibbiha anin nari, wato yadda uwa mai yaye take raba ɗa da nono, to haka sai da tana Fatima take yanke tsakanin masoyanta da wutan jahannama. Shi yasa aka kira ta Fatima. Sannan ana kiranta Zahara'u saboda siffar da ta ɗauka na babanta da ake kiransa azharul launi, ita kuma zahara'ul launi. Yadda ake ce masa adajul aini, ita kuma da'aja'ul aini. Yadda ake ce masa duk abin da aka siffanta shi da shi, to za ta ɗauki wannan siffan ta mata, kamar yadda aka sani a ƙa'ida ta Arabiya, in suna af'alu tabdili ya zo na namiji, ta matansa fa'ala'u ne, kaman a ce abdal, kama a ce azhar ɗin, a ce zahara'u, a ce ko da ma ba af'alu tabdilin ba ne, ko da in dai kan wannan binayin ya zo a ce a amma sai a ce amya'u, asammu samma'u da sauransu, abkamu bakma'u, ahawar haura'u.
Da sauransu. An sannan ana ce mata Albatul saboda li'annaha qad tabattalat, wato saboda attabattul da ta yi na gudun duniya, na barin duk abin da na watsar da duniya, tare da dama zuhudu wannan gado ne, sifa ne na babanta alaihi salam, alaihi salatu wassalam. Sannan kamar yadda muka faɗa da farko, a duniya Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wacce ta tashi cikin jalala kamar Sayyidatuna Fatima. An haife ta, mahaifinta alaihi salatu wasalam yana da shekara 35, shekarar da aka maimaita ginin Ka'aba, shekara aka haife ta. Da haka tana da shekara 5 babanta ya fara karɓan wahayi. Sai ya zama ta liƙe wa baban duk gwagwarmayan da ya a Makka, duk wahalar da ya sha, duk wulaƙancin da kafirai suke masa. Takan shiga, wato in abin da ya kamata ta je ta tsaya ne, in wani abu aka zuba masa a jika ta wanke masa ne, idan kuma abin da ya kamata ta kama ne a yi ko wani abun, takan tsaya alaihi salam. Zaka ga mawaƙif ɗinta a cikin littattafan tarihi ko da yaushe malamai na kawowa. Sannan wannan ya sa malaman sira da malaman tawarikh suna cewa ƙalla ma a rawaito murmushinta ko dariyanta. Takan yi murmushi jiba jiba, amma dariya ba bai rawaito, saboda wannan damuwan babanta ta mai da shi damuwanta. Wannan ya ba ta babban lakabi a wurin malaman tarihi, suna kiranta Ummu Abiha, uwar babanta. Wato yadda ta damu da damuwar baban, yadda ka san uwa da ɗanta, ana kiranta Ummu Abiha alaihi salam. Sannan zaman Makka ba zai cika ba, musamman lokacin da aka fara ittihadin musulmi, ana azabtar da su kan musulunci. Wannan ya faru ne annabta yana da shekara 3, a lokacin shekarunta a duniya 9, a lokacin da aka fara azabtar da musulmi. Tun da farko da wahayi ya fara ba azabtarwa, izgilanci yake. Wa iza ra'auka in yattakizunaka illa huzu'an, a hadha allazi ba'atha Allahu rasula in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Wa idza ra'awka yattakizuka illa huzu'an, a hadha allazi yazkuru alihatakum wa hum bi zikri rahmani hum kafiruna. Izgilanci ake, a ga manzon Allah, akwai wani sabon labari daga wurin Allah ne. Da suka ga an fara shiga da yawa, har an fara samu da bayi da hadimai da marasa galihu, yadda dai mabiya annabi ne ce wa suke cewa ma nara katta ba ka illal ladina hum araziluna badiyar rai anuminu laka wata ba akal arzalun. To shi ma din sai ya zama irin su Bilalu an da ake gani kawun ba kowa ba, su Ammar ibn Yasir da babansa Yasir da Sumayya duk bayi ne, irin su Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, shi ma halif ne na wata kabila, ainihinsa ba ma dan Makka bane, zuwa yi daga ƙasar Rome, irin su Miqdad ibn al-Aswad da ire-irensu. Sai ya zama suka babun arati. To a lokacin da aka fara azabtarwa ko kuma aka fara yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka fara yi masa, to sai da Fatima kullun sai ka ganta a jikinsa. In an ce a gindin Kaba yayi sujjada, wani kafiri ya ɗauko tumbin dabba ya zuba masa, ita ake rawaitowa ta zo ta ɗaga abin ta zubar, tana musu faɗa cewa wannan abun ba muru'a ba ce, ko al'adar Larabawa ba a haka, ba a haka. Sannan kuma ta nemo ruwa tana wankewa, tana kullum dai wannan zaka ganta mawaƙif ne wanda suke wato musharrifa, waɗanda littattafan tarihi ya rawaito mata waɗannan abubuwa. Sannan a lokacin da babbar yarsu ta yi aure, saboda ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita sai da Zainab daga tasowa ta fara kawo girma, maza suka yi ca a kanta. Sai ya zama wanda ya sa aurenta yana da sila. Silar Shine mahaifiyarsa ‘yar uwar Sayyidatuna Khadija ne radiyallahu ta'ala anha. Da haka sai ya shigo ta wurin, sai zama Sayyida Khadija ita ta neman mar auren. Sayyida Khadija a alfarmanta a gaban ma'aiki alaihi salatu wasalam, ko ba ɗan ‘yar uwarta ta nema aure ba, annabi zai bayar sallallahu alaihi wasallam. Aka yi auren, kaga tana da yayu nawa suka rage mata? Guda biyu. Akwai sai da Zainab ta yi aure tun kafin risala, tun wahayi bai zo ba. Ita ma sai sauran guda biyun kuma, da Sayyidatuna Ruqayya da Sayyidatuna Ummu Kalthum. Abu Lahabin tun da lokacin wahayi bai sauko ba, shi yayi ta tashi yayi takakka ya zo har gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo nema wa ‘'ya'yansa da Utba da Utaiba. Utba zai Utba tun Abi Lahabin ya auri Ruqayya, Utaiba ya auri Ummu Kalthum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ai wannan kan kayan ka ne, in ka nema wannan an mai da su gida ne. Aka yi baiko, aka yi aure, lokacin wahayi bai sauko ba. To sai ya zama a lokacin wacce ta rige ba ta yi aure ba sai da Fadima ne. Waɗancan kamar an ba da auren su, wasu malaman tarihi sun ce sun tare, wasu sun ce a an ba da auren ne ba su tare ba. Ala ayyi halin dai an bayar da abin da ake kira a urfin su na wancan lokaci an yi aure. Ma an ba da su aure, wacce ta rage ba ta da aure a lokacin sai da Fatima ce alaihi salam. To wannan ya ba ta daman cewa ta liƙe wa baban sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a duk shekaru masu wahala ɗin nan, ayyamul ittihad, kullum tana tare da shi alaihi salatu wassalam. Wannan yasa a lokacin da wahayi ya fara sauka, ana dawatu sirri shekara 3 ba a bayyana ba, har ayat suratul Hijr ta sauka, fasda bima tumar wa arid anil mushrikin inna kafainaka almustahzi'in. Ya Rasulullah, yanzu kai yau ka fasa kwai, kowa ma ya ji da me aka umarce ka, me aka aike ka, ka ɗaga murya ka faɗi saƙon nan kowa ya ji. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda bin wannan umarni ya jawo kan dutsen Safa. Hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau dutsen Safa yana kira na ta, ya bani Hashim, ya bani Abdul Muttalib, ya bani Abdul Manaf, ya bani Ka'b ibn Lu'ay. Suka zo suna sauri, Muhammad ya tuba Allah Safa. Da suka zo suka kewaye gefen dutse, yace, ara'aytum law akhbartukum anna khaylan bi safi hadha al-jabal musabbihukum aw musaddiqi antum? Qalu ma jarabna alayka kadiban. Qala fa inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Da zan ba ku labari wasu mahaya suna ƙasan dutsen nan sun yi kwanto, wato sun yi muku kwanton ɓauna, suna jira su muku asubanci su faɗo muku, za ku yadda? Suka ce ai baka taɓa gayya ba, ba ko za ka fara yau shekaran ka 40 ba. Wannan annabi ya amfani da mantik saboda ya kama su da hujja. In na ce me za ku ce? Suka ce ai baka taɓa faɗi ba daidai ba. To kaga sun kama kansu da hujja. Sai ce to ba maganan mahaya bane, ba maganan mayaka bane, ya fi haka. Ni mai gargaɗi ne zuwa gare ku gabanin wani azaba mai tsanani ga duk wanda bai karɓi gargaɗin ba. To a nan ne aka yi shiru, saboda su da kansu sun kan ya faɗi saƙon sun amsa shi mai gaskiya ne. To yanzu ya rage su karɓa, amma bakon kuma saƙon ya zama bako saboda litunzira qauman ne ma unzira aba'uhum fa hum gafiluna, litunzira qauman ne ma atahum min nazirin min qablika. Da haka saƙon bako, amma ko daga bakin wanda bai taɓa ƙarya ba. Da haka za ka shiru. Da in kai magana wuri akwai wan ba mahaifinka wurin yana ganin yana da tacewa. Wani yasa Abu Lahabin ya ɗaga hannunsa guda biyu na nuna ta inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, yana magana mara daɗi, yana cewa alihaza da autana, yana kalan kalman tabban. To wannan kalman ta tabban da ya faɗa ita Allah ya ɗauka. Ya ce tabbat yada, da hannu ɗaya nuna wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ayar ta ce tabbat yadu abi lahabi. Amma tun da hannaye biyu ɗaga nuna sai ta ce tabbat yada abi lahabin shi ma wa tabba. Ba a taɓa mutumin da ya halaka ya bar hannayensa ba. Daga cewa tabba Abu Lahabin ba sai an ce tabbata da ba. Abu Lahabin ya halaka ai ba zai bar hannayensa a duniya ba. Amma dan a nuna hannayen suka jawo mar halaka sai aka fara da tabbat yada Abi Lahabin, sannan shi ma wa tabba ya biyu.
Annabi ko da hannu ba a nuna shi, a nuna shi halaka yake. Ba a yi, alaihi salatu wasalam, ko da wan uba ya nuna shi to shikenan ba a yi. To shine da haka ya faru, sai ya zama shi Abu Lahabin da wannan sura ta sauka, sai Ummu Jamil, ita hammalatul hatab, sai dai ta wai Muhammadu ya zage mu a waƙa, ya ɗauka mu ba mu iya waƙa ba, ai mu ma mun iya. Sai tana cewa muzammaman kalauna wa dinahu abaina wa amrahu asaina. Wai muzamman mun ƙi jita, sun ƙi, kuma addinin ma ba za su bi ba, kuma umarnin ma sun ƙin biyo umarnin biyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sabbi ala ta'jabuna kayfa sanani Allahu min subbati Quraish hum yasubbuna muzammaman wa ana Muhammad. Ba ka mamaki yadda Allah ya kiyaye ni daga zagin Quraysh, in sun tashi zagi ba muzammam suke zagi ba, suna na kenan ba, ni suna na Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai ya zama Abu Lahabin sai ya kira ‘'ya'yansa da Utba da Utaiba, ya ce ra'asi ma'a ra'asai kuma haramun hatta ta tsallika bintai Muhammadi. Ba ni ba ku ba kaina ba kawunanku har sai kun saka ma Muhammadu yayansa. To daga nan suka saki, shi ɗayan ma ya je ya yi wa annabi rashin ladabi, rashin kunya. Manzala sallallahu alaihi wasallam, Allahumma sallit alaihi kalban min kilabi. Allah ka ɗauka sallada wani kare cikin karnukan kai mun magani shi. To da Abu Lahabi ya ji wannan addu'a, za su yi tafiya, sai yake cewa ku kula da shi ba, Muhammad ya masa mummunan addu'a, kan addu'a nan ta same shi. Da duk inda aka sauka sai a nema masa can ciki, in za a kwana a falo shi a sa shi ƙurya ta uwar ɗaka, a sa kaya a rurrufe shi a tattare. Duk da haka ana cikin haka wani naman dawa, zaki ne ko kura ko menene, yana zuwa bai ma san sana bai tsallake ya shiga can ciki, ya je kama kansa da baki ya ballo kan. Da Abu Lahab ya samu labari bai mamaki ba, yace alam aqul lakum, yace dama na gaya muku ina ji masa tsoron addu'ar Muhammadu. To wannan da aka sako Sayyida Ruqayya da Sayyida Ummu Kulsum suka dawo gida, sai Sayyidina Usmanu bayan ya musulunta sai ya zo ya nemi auren Sayyidatuna Ruqayya alaiha salam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura masa kan aka ɗaura masa aure da ita. Da aka zo alhijratul ula ila al-Habasha, ya tafi da ita shi Usmanu kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi ya fito kan hanya saboda damuwa da 'ya'ya mata. Jama'a, wannan mawaƙif ne ya kamata a sajjala su kuma a dawwana su da ruwan tawadan gwal. Yadda Annabi sallallahu alaihi ya damu da 'ya'ya mata da kimanta su a al'ummar da babban zunubi ne a yi ba maka 'ya mace. Wa idza bushira adun bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussu fi turab ala sa'a ma yakun. Don da aka aura ya mace ba amar murna, ko ya kai yake ma abin kunya ya faru. Shi kullun damuwansa yana kuya wa jama'a kar su gan shi saboda mummunan albishir. Shin ya riƙe da wulakanci ko kuma ya nemi cikin ƙasa kawai turbuɗe ta? Amma dan Allah ya girmama ya mata, al'umma da ta tsani 'ya'ya mata, sai ya ba wa shugaban halitta 'ya'ya mata. A jira a gaya za a yi, sai ya kimanta ya girmama. Lokacin da sai da Ruqayya alaiha salam suka tafi Habasha da mijinta, Annabi sallallahu alaihi ya fito bakin hanya. Duk wanda ya gani ya fito ta wannan ɓangaren tambayar sai ke, ka ga suriki na da 'yata? Har aka samu wani ce, wallahi ya Rasulullahi na gansu. Ya daura ta akan dabba abun hawa, shi kuma na ta a ƙasa. Annabi ya ɗaga hannu ya ce sahibahum Allah, Allah ka raka musu war Habasha. Sallallahu alaihi wasallama yace innahuma la awwal muhajirin ba'da nabiyillahi Lut alaihi salam. Wayannan Allah ina shaida su ne farkon muhajirai a muminai bayan annabin Allah Lutu alaihi salam, lokacin da Annabi ya ce fa amana lahu Lut fa qala inni muhajiru ila rabbi innahu huwal azizul hakim. To shikenan sai ya zama a lokacin waɗanda suka rage ‘'ya'yan ma'aiki mata da ita sai da Fatima da yatta ne kawai, ma'ana sai da Ummu Kulsum alaihi salam. Ana wannan zama kamar yadda nake faɗa, duk wahalar da ake sha na azabtarwa da wahala tana nan tana jikin mahaifinta, tana tsaya masa abin da ya bata suna Ummu Abiya kamar yadda na faɗa.
Har lokacin da annabta, domin suna can Habasha a hijirar farko, Suratul Najmi ta sauka. Da Suratul Najmi ta sauka, malaman sira suna cewa, duk da malaman hadisi waɗansu suna sukan hadisan riwayoyin, lokacin da Alkur'ani ya sauka, Suratul Najmi, da Annabi na biya wa kafiran Maka, da ya zo a fara'aitumul Lata wal Uzza wa manata salisatal ukhra alakum zakar wal unsa, sai shaidan ya jefa wa kafiran, sai suka ji kaman ya ce tilkal garani qul ula wa inna shafa'atahunna la turtaja. Kaga ai karatun yayi kama da na wannan najmi za hawa ko tilkal garani qul ula wa inna shafa'atahunna la turtaja, bai kuma afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata salisatal ukhra, cewa wai waɗannan gumakan naku maɗaukaka su ma ana sa rai da karɓan ceton su alƙiyama. Sai suka ce au au, yau ya yi bidiyo da nimu for the first time, ya yi bidiyo da nimu tun da muke ba mu taɓa ya yi bidiyo da nimu ba. A yau kam sai suka yi murmushi, suka ji daɗin karatu. Ya yi ta biyawa tiriyan tiriyan, dama ayan ta 61 ne, har ya zo a fara a bi hazal hadisi ta ajabuna wa tazakuna wa la tabkun wa antum samidun fasjudu. Annabi da ya zo wurin sallallahu alaihi wasallam sai ya sujjada. Dukkan sahabbai da ke wurin suka sujjada, arnan ma gaba ɗaya tunda sun ji an ce tilkal garani kul ula wa inna shawal, su ma sai suka faɗi suka yi sujjada. A cikin akwai wani kafiri yana da katon ciki, cikin yana yi sujjada, sai ɗebo ƙasa ya kai goshi, shi ma ga sujjadansa ya yi. To sai mutanen Habasha musulmi sai suka ji labari cewa mutanen Makka ba ana ji sun ma musulunta gaba ɗaya, har wannan najmi ta sauka har sun yi sujjada tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe ban sani ba cewa wato ba musulunta aka yi ba, shaidan ne musu wannan lahbata ɗin, sai suka ɗauka ko an yi bido da ninsu. Da haka kuma sun ji Umaru ya musulunta, saboda ana ta wannan wahala da annabta ta kai shekara 6. Wata rana Abu Jahalin ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gindin Kaba, ya ga masa duk bakar maganar da ka sani da wanda ma baka taɓa tunanin za a gaya mutum ba. Wallahi malaman sira, Allah ya saka musu alheri, ba su taɓa maimaita bakar maganar da aka gaya manzon Allah. Sai wasu ce ya zage shi, ya gaya masa maganganu, amma me ya faɗa wallahi ba maimaita, don maimaita zagin annabi zagin annabi ba a maimaita ba. Maimaita zagin annabi zagin annabi ne, ko da ka ci ai hikaya kake ba a yi. Ke za arnan Makka a lokacin da za su ce wa annabi kalma marar daɗi, Ƙur'ani ya faɗa, Allahn annabi ne ya faɗa, mu kuma saboda wahayi ne wajibin mu bi abin da suka yi. In yace ya lazin sai alai suka innaka lamajnun, to a surorin Makka ne. Amma duk zagin da munafukai suka mai a Madina baka ji kalma ɗaya. Sai ka ji ya ce ya lifuna billahi ma qalu a Suratul Tauba. Kaga ta sauka ya ta shekara 8 ne, shekara ta 9. Walaqad qalu kalimatal kufri ne, kalimatul kufri a ga mana mana ba zai faɗu ba, ba zai faɗu ba. Walaqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamin wa hammu bima lam yanalu. Ko kuma ka ji ya ce a cikin Suratul Mujadala, wa idza ja'uka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah. Ya Rasulullahi, arnan Makkan na izu zo sukan maka wata gaisuwar da ba irin ta Allah yake maka ba. Me ya gaisuwar? Allah ba zai maimaita ba. Sai kuna biya musu la yazu la ma lakum. To a taƙaice dai zai ke ga malamai da dama za su ci gaba da yi mana wa'azi da jawabi abin da shafi wannan. Sai a wannan shekarar da Abuja ne wa annabi wannan baƙaƙen maganganu a gindin Kaba, annabi ya ce masa uffan ba gindin dutsen Safa. Sai Hamza baffansa lokacin bai musulunta ba ya dawo daga farauta, da mafarauci ne. Da ya zo daman ka'idarsa in ya dawo sai ya yi ɗawafi sannan ya je gida. Da ya ɗawafi sai wata mata ta ce masa, wallahi ɗazu in ka ga yadda Abu Jahil ya gaya ya samu ɗan ɗan uwanka Muhammadu ya gaya masa baƙaƙen maganganu a nan wurin, abun ba kyau. Sai ce ran Hamza ya ɓaci, ya je samu Abu Jahil cikin jama'a, sai ya ce Muhammadun zaka gaya baƙaƙin maganganu? Muhammadu nan ko da zo da sabon addini, wallahi dan dangi ne, ba za mu bari a gaya masa abin da aka dama. Ya make shi sai da ya ji masa ciwo. Shi Abu Jahal yake cewa, to ko dai kai ma ka juye ka bi shi? Ta ban bi shi ba, amma wallahi nan gaba ba za mu bari a gaya masa abin da aka dama. Kai dai ka bari ka zaku. Yace kai in na bi shi sai me na bi shi? Kaga nan Abu Jahl ne ma sanadi kenan na ya fusata Hamza ya musulunta. Da Hamza ya musulunta, sai Umar ya ji labari, sai ya ce ai ba za mu bari Muhammad ya kwashe mana mutane bai ɗau takobi ya ce zai je ya yi ta'adda kan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ya fara janye musu mutane har Hamza. Sai Nu'aym ibn Mas'udin al-Ashja'i ya gamu da shi, yace ina zuwa? Yace zan je ne in je wai ya je ya yi ta'adda kan rayuwa na sallallahu alaihi, kowa ma ya huta, saboda wai ya janye Hamza. Yace to dan ya janye Hamza ba dangin sa bane, ba waffan sa bane? Kai ga abu ya shiga har gidanka, baka gyara gida ba, zaka je dawa? Yace wa? Yace kanwanka Fatima bintul Khattab da mijinta Sa'idu dan Zaidu dan Amru dan Nufai al-Adawi, dan baffanta dan baffanka, duk sun musulunta sun bi Muhammadu. Yace kai, yace da gaske? Yace to wai bari ya je gyara gida. Ya nufi gidan dan surukinsa da takobi. Shi kuma da ya hango shi, da ba akwai malamin su Khabbabul Arati ana koya musu Alkur'ani, sai suka ɓoye shi. Da ya iso, da Allah mata masu sunan su mana haƙuri, mun kusa tsayawa, ba daɗewa za mu yi ba. Sai suka ɓoye malamin nasu Habbab, suka ce mun ka rabu da shi, in ya zo za mu yi jiki da shi. Da haka da Umar ya zo ya kwankwasa ƙofa, dama in yana tafiya tap tap ana jin takunsa, ya kwankwasa da ƙarfi, suka buɗe. Sai ya tambaya ce wani magana na ji kuna yi? Suka ta banda magana tsakanin mace da miji kam ma zauna shiru ne. Sai ce na ji an ce kun bi Muhammadu, samitu anna kuma sabba'tuma. Lokacin mutum ya shiga musulunci wai sabba ake ce, wasabi'ina, yadda Alqur'ani ce wasabi'ina wan nasara, ya canja addini. Sai Sa'id ya ce a ba wai ba canja addini ba, addinin gaskiya muka bi. Kankace me ya kama shi da kokuwa, ya tika shi da ƙasa, ya hau kansa yana duka. Kan wata zo ya adu wallahi kum an zauji makin Allah daga mun mijina, ya make ta sai da ya fasa mata fiska. To da jini ya zuba, da ta ga jini sai ta ce dan mun bi addini kamar haka, to ma kunta fa'ilan faf'al. Wato yadda mutanen Fir'auna suka ce faqdi ma anta qadi inna ma taqdi hadhihi alhayatid dunya, abinda duk ka iya kai, wallahi ba za mu canza ba. Dan haka sai jikinsa ya sanyi, sai ce ku bani abu da kuke kanta in kada. Suka ce ai kai kafiri ne, baka da tsarki, sai dai ka shiga kai wanka. Yayi wanka, sannan sai suka ba shi shekara ta bismillahir rahmanir rahim baha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa har zuwa Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna. Sai ke lalle wannan mai suna mai sifofi shi ya kamata a bauta, ba Lata da Uzza ba. Ina Muhammadu? Ku ga ina min da ke inje musulunta. Da Khabbab ya ji haka sai fito inda yake buye, sai ce wallahi kamar jiyan nan nake ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a, Allahumma ayyid hadha dina bi ahadi umaraini ko bi ahabbi rajulaini ilayka, Umar ibn Khattab aw Amr ibn Hisham aw kama qala. Allah ka taimaki addinin nan da ɗayan umarori guda biyu nan wanda ka fi so a ciki, ko Umar ibn Khattab ko Amr ibn Hisham. Addu'a Annabi ta hau kanka. Umar ya je Darul Arqam ya kwankwasa, nan ma suka razana. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ku bar shi, ko da me zo zai same mu. Yana buɗe sai ya haɗa mayafinsa alaihi salatu wasalam, mayafin Umar ɗin da takobin ya kama ya yi riƙe ya jijjiga, ce me ya kawo ka? Wallahi ya wallahi na zo musulunta ne. Sai duk suka yi kabbara, ya gabi kalmar shahada. Ya ce wallahi don me muke kuya? Ya ce ai saboda bamu da yawa, bamu da ƙarfi. Ya ce wallahi ai da ban mu ne ƙarfin kafircin, wallahi duk inda na kai musulunci sai na kai kafirci. Da haka a fito, aka fito for the first time a tarihin musulunci aka fito harami, haramin Makka fa ba dama a fito a yi sallah, gumaka ne a wurin. Kaga ko dole shi za shi faman sadda hazal qasra ko faman hadda hazal qasra wa bi makkatin walidan fala yulfi lizal kufri mazhara. Ba zai bar kafirci ba, wanda yana jariri ma rubuta katangun Kisra alaihi salatu wassalam. To kaga sai aka je aka yi sau biyu, ɗaya Hamza na ciki, ɗaya Umaru na ciki. A taƙaice yan Habasha suka dawo. Da suka dawo suka samu abu yayi zafi da suka ƙara yawa, suka koma Habasha hijira ta biyu. To da aka shekara 7 Sai suka samu su takunkumi. Sai da Fatima duk tana cikin wannan takunkumin da aka sa na shekara 3. Suka shiga Shi'ibu Abi Ɗalibin, suka ɓuya. A lokacin ya zama inda suke zaunan abinci a ɓoye a sace ake kai musu. Sai da suka shiga azaba da yunwa ta kai ga a lokacin akwai wanda ba su musulunta ba, amma ba sa so a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman Banu Hashim da Banu Muttalib ciki wanda ba su musulunta ciki ba, amma ba su a taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ana wannan zama har Allah ya kai shekara 3 ta cika, aka samu wasu mutum shida masu himma suka tsaya suka ce sai an fito takardar na an yaga ta. Abu Talib ya ce kar ku haɗa kanku, ɗana Muhammadu baya ƙarya, ya ce takardar nan gara ta cinye, ba abin da yake ciki sai bismika Allahumma, takardar alƙawarin yarjejeniya takunkumi da aka rubuta. Da aka ya ce kuma in aka fito takardar aka samu gara ta cinye, sauran bismika Allahumma. A taƙaice aka fita wannan wahala. Sai da Khadija, ka san baiwar Allah mai kuɗi ce, mai arziki, ba ta saba da wahala ba. Wannan takunkumi ya sa rashin lafiya ya kama ta, ba dai da fitowa ba ta shi ba Abu Talib saboda shekaru. Da haka shi ma rashin lafiya cikin watan azumi Allah ya karɓe su. Annabta na da shekara 10, Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 50. To a lokacin uwar Saida Fadima, kuma uwar duka ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin ta rasu. A lokacin ita da yadda Ummu Kulsum su kaɗai ne a gida. Kuma a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ta aure ma yake yi ba. Damuwan da ya shiga a lokacin sai da ya kai ga wanda ba sa iya masa walakanci suna masa. Wanda suna tsoron Abu Talib yanzu sun daina tsoro. In ya dawo gida mai sassauta masa. Sai da Khadijatul Kubra alaihi salam ta rasu. To sai ya zama a wannan yanayi da ake ciki aka samu wata baiwar Allah Kaulatu ta zo ta bai shawara. Ta ce ya Rasulullah, kuma a tsakanin kafin auren ma ya je Ɗa'ifa, Zaidu ɗan Harisa ta shi kaɗai ya raka shi. Wai tun da garin aihuwa sun ki, bari ya je garin shayarwa. Can ma ya samu miyagu ne irin wayannan. Sarakuna ne guda uku, wa da ƙani da ƙanin ƙani. Shi babban yana farko ya ce kai, da zai musu wazi musulunci ce kai kaga wannan abun naka fa shi ya haɗa ka da mutanen ka, ka baro garin su, zaka kar ka zo ka kawo mana wannan abu. Na biyun kuma yayi zagi ya ce wai addinin na musulunci da gaske ne ya keta zanin Ka'aba, wato kamar rantsuwa. Na uku kuma ce aha, in kun bar shi ya koma lafiya zai dawo, ku haɗa shi da wawaye su jejjefe shi. Sai suka tara wawaye suka su ba su duwatsu suka ta jiwon shugaban halittar sallallahu alaihi wasallam. Zai nan bai iya kare wani abun kirki ba, jini ya ta zuba a kafarsa. Ka san sha'aninka da mutum wanda yake wato wanda jikinsa mai laushi ne, a ce dutse ya same shi, jikin ma in an ci na annabi an kure. Anas dan Malik na cewa ma masistu dibajan wala hariran alyana min kaffi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ban taba shafa karen miski ko alhariri mai laushin hannun manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya zo ya sauka a wani waje ana cewa Wadi Nakla. A wurin yana addu'a yana ce Allahumma inni ashku ilayka dafa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nas ya rabbal mustad'afi. A cikin yana cewa ila man takiluni ila aduwin ila qaribin yatajahamuni am ila aduwin mallaktahu amri in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali ghayra anna afiyataka awsawni a'udhu bi nuri wajhika karim, har zuwa ƙarshen addu'a. Wannan addu'a, ƴan uwa musulmi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya annabta da shekara 10 ta dace da al'ummar mu a yau gaba ɗaya mu musulmin duniya. Muna wannan halin, Allahumma inna nashku ilayka dafa quwwatina wa qillata hilatina wa hawana 'ala nas ya rabbal mustad'afin. Mu ma muna faɗa yadda Annabi ya faɗa cewa ila man takiluna ya rab, ila aduwi, ila qaribin yatajahhamuna am ila aduwin mallaktahu amrana in lam yakun bika ghadabun alaina fala nubali. Amma mu ba mu kai mu faɗi haka ba, gayar an afiya ta kawo sauri, tunda Annabi ya mana sauƙi ya ce gayar an afiya ta kawo sauri, mu ma nan za mu tsaya. Amma al'umma tana matukan lokacin rauni, kuma daman duka mawaƙif na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sawwara wani yanayi da al'ummansa wataran za ta samu kanta ga addu'a ya mata ajiya daidai, tana zuwa wurin kawai ta ɗauka ta karanta.
Tun da raunin al'umma ya kai haka, wannan ita ce addu'ar da ta fi munasaba da yanayin al'umma musulmi duk duniya inda ake ciki, saboda yanayi na rauni. In ka ce ila qaribi da ta'amuna, yanzu ƙasashen Laraba musulmi su ake ba makamai su raba ƴan uwansu musulmi su ta kashe juna. Am ila aduwwin mallakta amrana, su ne ƙasashen kafiran da ke da komai, dukiyar duniya duk na hannunsu, siyasa na hannunsu, komai na hannunsu. Ina za mu sa kanmu? To wannan kenan alaihi salatu wassalam. Da ya dawo gida suka ce, da ya zauna a nan Wadi Nakla, sai akwai Banu Abdishamsi, wani a cikinsu ya zo gonansa, sai Utbatun Rabi'a kenan, ya zo gonarsa, sai ya gwa na sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Oh, ga dan uwa dangi, yanzu idan ka taimaka masa kai ba sai kai baki." Ni lokacin fa in ka ga annabi fa ka je kusa da shi, kai ba ka shiga uku. Ba yanzu ne in za a yi maulidi a shirya wannan kayan ƙyale, a shirya wutace da kayan abinci, a zo ana girmama mai jawabi. A wancan lokacin in ka ce annabi da kirayi, to duka za ka sha, kuma sai dai a ranka. Lokacin soyayya annabi tsada ne da ita, in kai masoyi ne sai an tantance ka, kuma da wuta ake tantancewa. Ba yanzu kawai in kai kururuwa shi kenan kai masoyi ne shi kenan sai dai abin nan ba. Allah ya ga raunin mu sai kawo mu lokacin sauƙi inda ba azabtarwa. Allah mun gode maka. Ɗan uwa, sai wani ɗan shi Utba sai ya shirya abinci ya ba yaron, sai yake kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya kai masa abincin nan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce bismillah. Sai ce, yau ga balarabin Allah ko da bismillah, ina ka san bismillah? Na san Laraba guma ka suke bauta, in ji shi yaron. Sai Annabi ya ce, ah, da ba kai ba balarabe ba ne? Ce a shi ba balarabe ba ne. Kai mutumi na? Ce shi mutumin ni ne, ni ne garin dan uwa na Annabi Yunus dan Matta. Yace ina ka san annabin garin mu? Mu ma a tarihi muke jin labari. Sai ce ai ni ma annabin Allah ne. Bawo Allah ne ya ce yanzu kai annabin Allah ne, yanzu kai annabin. Sai ya fara sumbanta kafafun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wancan kafirin da ya koyi sai ce ka gani, ka gani, daga tura yaro har ya haukata mana shi. To kaga wannan abin da Addas yayi ya isa ya mana shari'a da masu ce mana mushrikai, masu ce mana yan bid'a, neman albarka kafirci ne. Dan Allah yau a ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da mu da su sai sun banci kafafuwa ba a ko su ka tambaya za su ce yan dariƙa mushrikan nan su za su je su ce su banci kafa, haka za su ce. To da Allah kafirin Maka zai sumbaci kafafuwan ba ba zai sumbanta ba, shi ma zai ta cewa wannan haukan da me yake kawa. Kaga kenan kowa ya san masaukinsa da gudunsu. Dan haka sai aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida, suka ce ba zai shiga garin ba. Karna baka suka ce za ai ya tafi kenan. Ya aika kowa aika ce a mu ba ruwana ba, ya ce Allah ne aiko shi ba, to Allah ya yi sa cikin isgilanci. Annabi sallallahu alaihi sai ya aika Mut'im dan Adi dan Naufal dan Abdi Manafi, dattijo ne, suna haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi Abdi Manafi. Da ya aika masa sai ya ɗebo ‘'ya'yansa samari da takubba suka ba Annabi sallallahu alaihi kariya, suka raka shi har gida. Tunda lokacin Makka ba sarki ban za ka aika fada, kawai zaman ‘'yan marina ake tsakanin ƙatti. In suka haɗe suka ce a zauna lafiya sai a zauna, in suka ce kuma a fasa a yaƙi sai a yi. Bayan na aka yi Isra'i da Miraji, bayan na aka yi hijira, sai da Fatima duk lokacin ba ta aure ba. Ayan maki Annabi sallallahu alaihi ita kaɗai ce ta kai shekara 18 ba ta aure ba, ba ta auren fari ba, saboda damuwanta annabin. Kuma a lokacin ita ba ta ma jin za ta iya rabuwa da baban a maganan lokacin aure. Duk yayinta sun yi aure ƙasa da wannan shekaru, amma ita sai da aka dawo Madina. Da aka zo Madina ma an yi shekara ta farko an gina gidajen ‘ya'yan iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama, an gina masallaci. Shekara ta biyu aka yaƙin Badar. Sannan ne sai na a lokacin ya haɗa himma, ya haɗa ƙarfi da wasu shawarwari cewa ya matsa kusa ya je ya tambayi auren sai ya da Fadima alaihi salam wajen babanta. Nan ma da ya haɗa himma zai je, yana zuwa sai kasa magana saboda kwarji. Annabin da ya girma a hannunsa ba, amma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam kana zuwa kwarjini, man ra'ahu badihatan habahu wa man khalaqahu ahabbahu, inji shi kansa sai na lin wurin sa ake rawaita, alƙadi ya da yake kawo cikin Ashifa. Sai ya zauna ya kasa magana, zan sai ce wata kila ka zo neman auren Fatima ne ko?
Sai ce wallahi haka ne ya Rasulullahi. Sai ce to ka zo da sadaki ne? Ya zo wallahi ban da wani abu in ban da silke na da na samu a yaki. Sai ce to je ka kawo. So sai dai da sulke akan yana ƙoƙari ya saida ya samu kuɗin da zai kawo sadaki. Sai na Usman ya gaishe ce, a wannan sulke na mujahidi ai bai kamata a sayar ba, a mun kuɗi zan biya kuma ka riƙe sulken. Ya ba shi kuɗin, sai aka zo aka yi aure. Da ya zo biya sadaki, ka ga yan uwanta, ita ce ta yi aure wanda ya fi zama wato mutawaza jiddan. Aurenta ya fi sauƙi, ya fi yin ƙasa, ya fi nuna zamantakewa irin na babu. Sadakin ma silke ne ma za a sayar, kuma shi ma dai wani ya fansa ya bar mar silken da sauransu. Saboda me? A nan sirrin yake. Shi yasa shi irin wannan makami na da farashi, sai an biya. To wannan farashin kenan, rayuwar da za ta yi wanda daban da na yan wata wanda duk sun yi rayuwa cikin wadata. Sai da Zainab miji da mai kuɗi ne, attajiri, haka suka rayu cikin soyayya. Bayan ma bai musulunta da wuri ba, daga baya da musulunta ya dawo Madina, Annabi ya ɗan matarsa ya mayar masa da ɗansa. Bawan Allah nan da sai da Zainab ta rasu ta bar shi, wallahi shekara guda yana rafka kuka. Annabi na ta ba shi haƙuri, ya ce Allah wallahi ba zan iya rayuwa ba Zainab ba. Yana cika shekara guda Allah ya karɓi ransa. Sai da Ummu Ruqayya haka ta zuwa da mijinta Usman, mu mawadaci ne mai kuɗi, har Allah ya karɓe shi aka aura masa sa Ummu Kulsum kanwarta, kaga ita ma gidan mawadaci. Amma sai da Fatima ba haka rayuwar ya zama ba, a yanayi ne na babu, cikin babu kunci. Sai ya zama da aka yi auren ta tare, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai musu addu'a a daren tarewa. Aka rayu cikin yanayi na babu abin duniya, abinci ma lokaci suka yi kwanaki ba su ci abinci ba, wani lokaci a sai daga wajen baban, wani lokaci in an samu. Haka dai har wani lokaci Annabi ya shiga sallallahu alaihi wasallam, sai ya samu ya same ta ita kadai kamar fuskanta a haɗe. Ya ce me ya same ki, ina mijin naki, ɗan ɗan uwan ɗan babban ki? Ya ce ai wani magana ya shiga tsakaninmu, abin ya taɓa mun zuciya, shi ma taɓa zuciya, shine sai ya tafi masallaci je kwanta. Alaihi sallallahu sai je same shi a masallaci yana kwance kan yashin masallaci. Ka san masallaci Alaihi sallallahu a zamanin sa yashi ne ba shimfiɗa, yashi ne a shimfiɗa a masallaci. In an yi ruwa da yake rufe na tankan dabino ne, ruwa wani lokaci yakan zuba kan yashi, in ya sujjada ɗan ƙasa jiƙaƙƙen ƙasa mai kama da lakan yakan taɓa goshinsa mai girma sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai yana kwance kan yashi, Annabi yana ɗaga shi, kum kum Aba Turab, kum ya Aba Turab, tashi Abu Turabi. Dalilin ma kiransa Abu Turabi kenan. To shine Banu Umayya da suna zagi sa da wannan suna kiransa Abu Turabi kamar da su ya ce wallahi ni ko ba alkunya da yake so kamar Abu Turabi ko Abul Hasan, ban jin daɗin sai kamar Abu Turabi tunda Annabi ya sa mu suna. Shehu Mujahid Tijjani yana yabon a Shehu Ibrahim na yabon Maulana Shehu Tijjani wa zalika khairu man wadi'at ilayhim matsaya aunu li Abi Turabi wa zalika warisul asl baraya Rasulullahi amni fil azabi dariqatu dariqatu fasabun lahu sabun lahu dunal kizabi mahabbatuhu amanun an hisabin wa ru'yatuhu amanun an iqabi radiyallahu ta'ala anhu warda. To sai ya zama haka aka rayu duk shekaran ɗan cikin farko da aka samu ɗan da aka haifa namiji, al-Imam al-Hasan. Annabi ya zo cikin murna yana to aruni ibni, ku nuna mun ɗana, ku nuna mun ɗana. Aka ɗauko, ya ce bi masammaita ya tambaya sai na sunan me ka sa masa? Yace sammaitu haraban ya Rasulullahi, na sa masa suna harab, wato yaƙi. Sai wai ganin cewa yaron da za a ce sadakin jatu masa da sirkin yaƙi aka biya, kuma an yaƙin Badar shekarar da aka yi Udu aka haife shi, ai kaga ya yi cancanta da samun suna yaƙi. Annabi ce la, bal ismu Hasan, sunansa Hasan ba Harab ba. To a nan sai shi da Husaini ba tagwaye ne, ana ji, ba tagwaye ne aihuwar lokaci ɗaya ba, tsakaninsu ya kai shekara guda. Sai da aka haifi Hassan da shekara guda aka haifi al-Imam Husaini. Da aka haife shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, "Aruni ibni, aruni ibni, ku nuna mun suna ɗana." Sai aka nuna masa shi, ya ce, "Bima sammaitahu?" Yace, "Sammaitu Harban." Yace, "La, bal ismu Husayn." Daga baya da aka haifi namiji ƙaninsa bayan mata, ya ce, "Me ka samu suna?" Yace, "Harb." Yace, "A bal ismuhu Muhsin." Yace, "Na sa ya aika sunan ɗan uwan Musa, Annabi Haruna, yana da Shabar, yana da Shubai, yana da Mushbir, kamar da kake da Hassan da Hussein da Muhsin." To shine tunda dama ya ce, "Amma ta za ta kuna minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di." To shine lokacin da Sayyida Zainab, yar Sayyida Fatima alaihi salam, ta rasu, a daidai bayan rasuwarta ba daɗe ba, Fatima ta bi babban yarta namiji mace, a babban yarta mace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a mai da Zainab ta rasu. Zainab ta rasu, Zainab ta dawo. Zaka ga yawanci Maulana shi, Allah ya kara masa yarda, yana da irin wannan. Wani Nuru ne ya rasu, aka haifi Nuru, sai aka mai da Nuru, ga Nuru tare da bugu. Ina ji kaga shi bai taɓa ce mana sunna ba ne, ran da karatun ka zo ka gani. Kuma haka yake hidimominsa duka, ba wani alfahari, ainihin muna bin sunna san bidiya. Sannan ran da duk karatun, tunda an yi dan Allah ne ai, ba da alfahari ba, ran da karatun ka zo ka gani. Aka sa mata Zainab da amai da Zainab ta farko. Ana nan, ana nan, sai da Fatima bata ƙara haifan ya mace ba sai da matar Usmanu ta biyu, Ummu Kulsum alaiha salam, ta rasu. Sai da Fatima ta sake haifan mace, sai ce a sake mai da Ummu Kulsum da ta rasu. Sai da Fatima ta da Zainab ta da Ummu Kulsum, kaga ba ta da Ruqayya, da lokacin da Ruqayya ta rasu bata haihu ba. Ruqayya ta rasu bayan yaƙin Badar ne, lokacin ba Fatima bata yi aure ba. Ana gane wannan? Bata mai auren fari ba. Lokacin da ta rasu, ana zuwa albishir an ci Badar, rannan sai da Ruqayya ta rasu. To sai Usman bai aure ba, an yi ta ƙoƙarin bashi aure bai karɓa ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya maida masa da Ummu Kulsum kansa da kinta da irin rikon da ya mata. To shine sai da Fatima tana nan tare da mijinta da babanta. Tana Imam Muslim Ibn Hajjaj al-Qushairi ya rawaito mana hadisi Ummu Aisha wajen kamannin Fatima da manzon Allah. Ta ce muna zaune mu matansa tare da shi, sai ya shigo, a sai ta shigo, ta ce wallahi lam tukhti mishyatuha mishyata rasulillah. Wallahi sai da Fatima ko takun tafiyanta bai bambanta da na manzon Allah ba. Ba kamar halitta kawai ba, har takun tafiya, ka san tafiyar maza ta banda na mata ko? To hatta takun tafiyanta irin na manzon Allah take. Annabi yakan miƙe in ta shigo, ya kama ta, ya girmama ta, ya sumbanci goshinta, ya ajiye ta a gefensa alaihi salatu wassalam, ya tambaye ta me take buƙata, haka yake girmama ta. Kuma da yake annabi malami ne na duniya gaba ɗaya, a cikin darussa akwai darussan zamantakewan aure. Shi yasa ba hikimar da yasa ya aure, in ba ka annabi bai da wanda zai aura don bai da sa'a. In da ya ce akwai kafa a aure, ya annabi zai aure? Ai babu abin da za a aure, babu wani. To amma aure don laluran koyarwa. To a laluran koyarwan masu mata da yawa ana so a gwada musu ya za ka yi manajin wannan zamantakewan aure na mata su yi ƙarfi. In dai matan ka huɗu ne, in uku ne watakila biyu su haɗe wa ɗaya, in uku ne watakila ka ga biyu sun fi wato amincewa da juna, wasu biyu su ma sun fi amincewa da juna. Dole ne a samu kan biyu a gidan. To dan ka waye malamin ka? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ma an yi wannan a gidansa, akwai kam ɗin sai da Aisha alaiha ridwanullah, akwai kam ɗin sai da Zainab bintu Jahsh. Sai da Aisha ta fi kowa daraja a mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma Zainab bintu Jahsh ƴar uwarsa ne, ƴar gwaggwansa ne. Tana da tsananin kyauta da ba sai an gaya maka in an ce ƴar gwaggon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kanta Fatima tana cewa a hadisin ifki, wa hiya allati tusanini inda nabi sallallahu alaihi wasallam. Ita take kunnen doki da ni a gaban manzon Allah wajen daraja. Da haka kaga ba za ta yi ba, inda ba a bi ta ba ta gida ba ta yi ba. To wani lokaci in kishin ya motsa aka yi ƙoƙari a shigar da Fatima tsakani. Ana gane wannan? Sai da wata rana wato sahabbai ne saboda sun lura irin soyayyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam Aisha.
Sai kowa in zai bada hadiya, sai hadiyan abinci ko nono, sai ya daidaita ranar abincin Aisha, sai ya shirya hadiyarsa, sai ya tura. Abin na damun matan manzo sallallahu alaihi da annabi zai tsaya wani hadiyar nono nan sai an rarraba ɗakin ko a kai mata. Amma kawai sai suka ce ya su ba su yadda ba. A taƙaice dai, da farko suka turo sai da Fadima akan ta masa magana. Da ta zo ta ce, "Ya Rasulullahi, matanka suka turo ni." Yace, "Menene yata?" Yace, "Sun ce wai lallai lallai suna so a sanar da sahabbai cewa duk mai son ma kyauta ya ma kyauta kawai, ba sai ya tambayi kana wani ɗaki ba. Dan me za su riƙa wani kirdado?" Sallallahu alaihi wasallam, annabi babban mutum. Shi kenan yana shiru. Ta ce, "Ya Rasulullah, ai kana aka yi." Ya ce, "Haba Fatima, ai na ɗauka ke kan kina ɓangare na, na ɗauka ke ba ki da ɓangare, inda nake nan kike." Sai da ta koma ta ce, "Wallahi inda kake nan nake ya Rasulullahi." Da ta koma ta ce, "Me yace?" Suka ce mata, "Me yace?" Ta ce, "Ga abin da ya faɗa." Suka ce, "Kai, mu ba bai gamsar da mu ba." Sai Zainab da kanta ta je, sai da Zainab ita ta tashi ta je ta same shi da Fatima, ta hau Fatima, ka san mata, inda take shiga ba nan take da. Sai da Fatima tana duba fuska annabi, dan in za ta rama fa wannan yar goggon shi ne, yar ana gane eh yar goggon manzon Allah ce. Ma'ana ita da annabi yar mace da ɗan namiji suke. Sai na Umaymatu da ta bi Zainab bintu Jahshin yar Abdul Muttalib ce, kaman yadda Abdullahi ɗansa. Da haka ba ta so ta rama kai, ba ta manta ba yar goggon sa. Idan ko sai sun mai da take yi, ta kalli fuska annabi da can, sai ta gane a fuskan shi ba sai su bai kiyace an rama ba. Ta tashi ta rama, sai da ta sa ta yi shiru. Bai ɗaura ko sai ta inna Abi Bakr, inna Aisha, Aisha ke da Abubakar. Kaga an koya magidanci ya zai manajin irin wannan cacan bakin na mata. Kana yi gidanka ka ɗaga murya ka ce ai ka bana don ba ku da tarbiyya, kun ta ɗaga mun murya. Wai a'a, an ɗaga murya kan wanda ya fi ka. Sai na Umar ya taɓa samun matsala da matarsa wata ran. Sai ya ce, "Wai kowane irin lamari ne da ku, eh? Wai ina faɗa kina faɗa, har ma kina wani duk." Ta ce, "Kai ma yar ka fa tana can gidan ma'aiki, in ya faɗa fa takan faɗa. Ni wai zo kana magana wai na faɗa ka faɗa, to sai ni?" Ya ce wa yadda da gaskiya. Ya ce, "To ai ni na ma fasa nakin, bari in je gidan ma'aiki." Ya tattara ya je ya ce, "Wai Hausa, da gaske annabi yakan faɗa kuma ku faɗa?" Ta ce, "Wallahi wani lokaci har mu tunkure masa ma mu ce wai mu mun ma mahaifi." Ya ce, "Wallahi ina ja miki kunne, yanzu wa'ayi zai sauko ya tsitsine miki, ni ma wataƙila ba zan tsira ba. Kar ki yadda ki biyo maƙociyar kin nan," tana yana nufin Aisha. "Kar ki yadda, ba za ki taɓa kaiwa kamar da ba irin da kike wajen manzon Allah ba. Wallahi ba dan ni ba tuni annabi ya aiko ki gida tuntuni." To irin wannan sai da Fatima alaihi salam duk tana cikin gida ana irin waɗannan har zuwa lokacin aje. Kafin ya rasu, sai wata rana ya ta shigo ɗin, da ta zauna sai ya mata magana a kunne, su ba su ji ba. Da ba su ji ba sai suka ga ta yi kuka, sai ya sake janta ya ƙara mata wani magana a kunne, sai suka ga ta yi dariya. Suka yi ta faɗa, lokacin ba ta faɗa ba. Sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sai ta ce, "Yanzu da zan iya gaya mu." Wato lokacin classified information ne, yanzu an yi declassified, yanzu ina iya gaya muku ba matsala. Dan lokacin ta ce musu ai ya gaya mun zai rasu ne, ai kaga hankali zai tashi. Kukan da ne farko ya gaya mun ne ajalinsa ya zo. Jibril yakan zo su yi bitan Alkur'ani tun Ramadana. Bana da ya zo sai ya zama bitan nan sau biyu aka yi. Ya nuna zai kai baɗi da rai, shekara ta 11 ta hijira, amma ba zai kai azumin baɗi ba. Da aka gara a yi na azumin baɗin tun bana. Sai ce, "Ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri da abu da zai miki, ni ne na zama ki abin koyi tun da yadda na gabata na zama salam ɗinki, ki koyi da ni." Ta ce sai na yi kuka. Daga wasu sai ce mun, "Ke ne farkon da zaki bi ni a dangina." Sai na yi dariya, na ji daɗi. To wannan annabi sallallahu alaihi wasallama har Allah ya karɓe shi, lokacin da ya rasu da aka taru a Saqifatu Bani Sa'ida, sahabbai muhajiruna da lansar, lokacin da muhajirai suka ji lansar sun taru a rumfar gidan Sa'adu ibn Ubada As-Sa'idi, wanda shine Banu Sa'idan, shine shugaban Banu Sa'ida, suka ce gara mu je a yi da mu, saboda kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu kaman kwana 2 haka, sai na Ali ya shiga ya duba shi. Da ya fito, wato kamar ce ran Asabar, ana ji, da ya fita ya duba ya ce, "Kaifa asba Rasulullah?" Yace, "Asba bihamdillahi bari'an." Ya waye gari alhamdulillah, bana yau jikin ya warke ma, yayi kyau. Daman jiki annabi kullum kyakkyawa ne, ma'ana ya samu lafiya. Sai ya ce, sai Abbas ya ja shi, ana ji yan uwa, Abbas ya ja shi gefe, ce, "Kai kaga." Bukhari ya kawo hadisi a Kitabul Wasaya, yace Abbas ya kira shi gefe, yace masa, "Ka gani nan ina da baiwa, wallahi duk jika Abdul Muttalib in dai ya kwanta ciwon ajali, in na ga idanunsa ina ganewa ba zai tashi ba. Ya kamar za su ba zai tashi a wannan ciwon, rasuwa zai yi, ko da ka ce yayi lafiya ba zai tashi ba," sallallahu alaihi wasallam. Dan haka tun wuri ka shiga ka tambaye shi, wannan lamarin na khalifanci namu ne? In namu ne, ya gaya wa al'umma, kowa hankalin sai kwanta, ba sai kowa ya ja da mu ba. Idan kuma ba namu bane, ya musu wasiya da musu kiyaye haƙƙin ma matsayin mu na ahlul baiti. Sai Ali ya ce, "A wallahi ba zan je tambaye shi ba, saboda in na tambaye shi ya hana mu, to hanin ya zama nassi daga yau, ya zama nassi ne ya haramta mana hawa. Ashe hukuncin ƙarshe ma da aka karɓa wurin sa kenan cewa ba za mu yi halifanci ba, ba za a ƙara samun ɗayan mu ya hawa. Kuma da mun most likely in mutum ya tambaya ba za a bashi ba, tunda ba a ba wanda ya tambaya, haka ne." To shine sai aka tsaya a haka har zuwa ranar Lahadi da daddare jikin ya yi zafi. Ran Litinin da asuba sai da suka yi sahu, manzala sallallahu alaihi sai ya kwaye labule. Anas ibn Malik yace, wallahi annabi kyakkyawa ne, amma bai taɓa mana kyau kamar ranar ba. Fes yadda ka san an a ɗauko takarda ko a ɗauko hasken rana, yana murmushi. Shi kansa ya fahimci, wato mun kiɗimu da ganin kyansa da murmushinsa, muna shirin kamar mu bar sallar mu zo da gudu gudu gube shi. Ya fahimci haka, sai yake mana haka da hannu, ku tsaya a saukar ku fita, kowa ya tsaya inda yake. Sai mai da labule ya koma. To tun da ya koma, ganin ƙarshe da suka yi masa kenan. Sai da hantsi ya yi, ciwo ya dawo, da hantsi ya yi zafi, annabi sallallahu alaihi wasallam na ilaihi raji'un. Sai da Fadima tana cikin wanda suka yi kuka, ko ce ita ta yi kuka fiye da kowa. Tana kuka, tana kai kawo daga kabarin zuwa ɗakinta, tana waƙa, tana cewa subbat alai, tana cewa subbat alayya masa'ibun law annaha subbat alal ayyami urna layaliya. An zuba mu, wato rasuwan babana sai da ya ja mun bakan cikin da suka zuba a kaina, aka zuba mun dara ne ko aka zuba, wallahi da sun zama dara. Tana kuka. A Rasulu ma da yace bari in shiga ya rarrashe ta a matsayina na hadimin gida. Da ya shiga yana rarrashe ta, sai da ajmil sabra, ki haƙuri, ki kyautata haƙuri. Tace, Anas, yanzu don Allah da hankalinku da tunaninku kuka shimfiɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rami, kuka ɗebo ƙasa kuka zuba? Yace wallahi ni ma sai na fashe da kuka, ni ma na fito ina neman mai ban haƙuri. Tare da dole haka haka aka nuna za a yi, amma sai jini ma naga abun ya mu wani. To haka ta zauna a wannan yanayi. A lokacin da abin da ake rawaitowa wanda ya zo cikin Bukhari da Muslim cewa ta tura cewa a bata gado na mahaifinta, haka ne ta tura. Wato ina a ce zafin rashin mahaifin, tana neman duk abin da yake da ta'alluki da mahaifin ko zai ɗebe mata kewansa, ba wai dukiya ba. A ba da komai ya fi ne, ko da rawani ne, ko da takalma ne, ko da menene, in ta riƙe gamgam da baya nan wannan nasa ne, eh to alhamdulillah. Ko gona ce a faɗa, ko ma menene, ya zama dai akwai sunan annabi a kai. Yanzu ya dawo ta ji wannan ɗin ya ɗan rage mata. Shi ko na Abubakar Allah ne ya jarrabe shi. Me ya jarrabawa? Babban jarrabawa shine kujera ce da ma'asumi ya tashi a kai, ba a taɓa wanda ya zauna a kai ba farko sai shi. Ma'asumi ma da ba ya fi dukkan ma'asumai shine annabi Muhammad, ya miƙe ka zauna.
Ai kaga ko dole jama'a, duk abin da kai ba za ka iya kamar na annabi ba, jarabawa ne. Sannan ga nassi ya haddace da Annabi sallallahu alaihi wasallam: nanu ma'ashir anbiya la nuras ma tarakna fa huwa sadaqa, innama ya'kulu alu Muhammadin min hadha al-mal. Wannan mu annaba ba a gado mu, abin da muka bari sadaka ne, iyaka iyalan Muhammad sallallahu alaihi abincin da aka sa su a ciki shi za a ba su. Ga kuma ‘yarsa ta nemi gado da ta fi daraja a duniyan nan, kuma baya son ɓata mata. To yanzu wanne zai ji da shi? Shin nassin zai wa biyayya da ya rawaita, ko kuma zai zama emotional? Ya zama ya bi, ya zama adifa ta jashi ya bi yadda take so. In ya fara kuma, to daga yanzu ya sunnanta wa al'umma, idan ga nassi, ga inda wani sharifi ya tsaya, to wajibin mu mu ajiye nassi mu daɗaɗa sharifin don gudun ɓacin ransa har alƙiyama ta tsaya. Shi ke haka hukunce hukuncen za su warware. Ya zai sa kansa cikin girmamawa, cikin ladabi, cikin darajantawa, ya ce a gaya mata wallahi ga abin da annabi ya faɗa, amma abin da ya saba baku na gado, abin da saba baku na ciyarwa, wallahi ba zai yanke ba, daidai kamar yana da rai zan ci gaba da gudanar da gonan nan kamar yana nan. To haka dai tun daga lokacin bata ƙara magana kan maganan gona ba. Shi ko Sayyidina Ali da Banu Hashim sun tare lokacin a gidanta suna rarrashin ta, kuma bai zo mu baya ba saboda wato aƙalla tsammani su Banu Hashim sun ɗauka tun da annabi ya rasu bai naɗa kowa ba, ba ko za a zo naɗa shi a ce ba ko mutum ɗaya a family da ya halarta a lokacin ba. Amma abin da ya faru a Sakiru bin da ya faru ne accidentally, ba shirya shi aka yi ba. Su ba sai na baka sun yi tsoron in ba zo da wuri ba ana iya naɗawa, garan su halarta su wakilci dukkan muhajirai har da iyalan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba sun je don su karɓi mulki ba ne kwata kwata abadan ko kusa. To Abubakar shi yasa da ya kare maki cewa ga Umaru ko Abu Ubaida, duk wanda kuka tsaba wallahi ni zan masa mubaya. Umaru ya ce ina, a tun da annabi ya zaɓe ka akan sallolin mu, sauran abubuwa ai ba su kai sallah ba, kai muka zaɓa. Su kuma a ce da lokacin za a kira sai da a kira alfati ka a bari ma rikici ya barke a wurin. Tunda waɗansu sun fara a yi sarki guda biyu nan muhajirai daban, minna amiru wa minkum amir. To a taƙaice bayan ƙura ta lafa, Alhafiz Ibnu Kasir, Ismail Ibnu Kasir Abul Fida, wanda ya rasu ya ta shekara 774, ya rawaito mana cewa Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru sun je har ƙofar gidanta sun nemi izinin za su yi magana da ita. Sayyidina Ali ya tambaye ta, kin yi izini? Ta ce wallahi in dai ka yadda na yadda. Yace ya yadda. Suka shigo suka ƙara mata bayani cewa sai da ga abin da ya faru, wallahi ba mu da zaɓi, in muka gamu da kakanki a lahira ba mun ji ya faɗa mun saba ba mu san me za mu ce masa ba. Amma Abubakar na kuka yana cewa wallahi la qarabatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya min qarabati, wa wallahi la Fatimatu bint Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya min Aisha binti. Wallahi na fi son dangi annabi akan dangi, wallahi na fi son Fatima yar annabi akan Aisha ƴata da annabi ke aure sallallahu alaihi wasallam. Da haka aka yafe, aka yi komai, aka zauna a haka har zuwa Allah ya karɓe ta wata 6 bayan nan cikin watan azumi ranar Talata da daddare. Kunyanta da kawaicinta yasa kafin Fadima ta rasu, wato makarar da aka saba yi da kafin sai da Fadima, ana ji makara ce kaman wato kamar ce faifai haka, mutum na kwance a kai, ba wani abu da ya tare ta dama ko ta hagu ko ta sama ko ta ƙasa, kawai kamar abu yana ɗauke haka. Ita ta fara mana wannan makarar da muke amfani da shi, a dalilin da aka fara, saboda sai ta ce wa mai jinyar da ita Asma bintu Umais, ni fa gaskiya duk lullubin da zamun ba zai da ɗauke ni kan wannan jama'a na kallo na ba, ko da an lulluɓe ni gaba ɗaya. To ya kike so? Sai da ta ce a dai neme da za yi. Sai ita Asma ta ce ai zaman mu da mijina Ja'far a Habasha akwai wani makara da naga suna yi a Habasha, zan sa a miki irin ta, za a nemo kafinta ya miki a aiki. Sai aka mata irin makaranmu na yau din. Na san da yawa wataƙila ‘yan uwa ba su sani ba. To sai aka yi wannan makaran da shi a ciki, aka ɗauke ta aka je aka kai ta saboda kunya, kuma saboda kunya ya sa ta ce a rufe ta da daddare kada gari ya waye.
Kuma hakan aka mata, ta sa aka siyo mata likkafanin ta tun da ranta, aka ɗinka, aka yi duk abin da za a yi na gyarawa da komai wadatacce mai yalwa. Ta ce wa Asma bintu Umaisi, ke nake so ki mun komai da komai, da wanka da shiryawa da komai, ke kaɗai, ban son wani ya jama'a da yawa su gani, kuma ga yadda ke so a kin ko cikin daren aka kai ta. To cewa an kai ta ba a gaya Abubakar ko ba a gaya ba, ai ita ta ce kar a kai ta, ba Abubakar ba, kar kowa ma ya sani. Ta zuwa kai da daddare. To kuma daman kunya ai gadon ta ne. Ana ji manzala sallallahu alaihi wasallam ke cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashadda haya'an min al-azra'i fi khidriha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi budurwar da aka sawa lullubi za a kai ta gidan miji, ya fi ta kunya. To in yarsa ta zama mai kunya ka kaga ba mamaki. To shikenan, sai labaran da waɗansu suke bayarwa, dole kan mu tsaya mu faɗi wannan. Suna da'awan cewa wai shahada ta yi, wai kashe ta aka yi, wai an hankaɗe ƙofa, tana ma da juna biyu, shi kansa Musin ɗin nan wai jariri ne ɓarinsa aka yi, cewa jinya ta yi dalilin ajalinta kenan, an kai hari gidanta. Haba jama'a, abin tambaya a nan shine, yanzu don Allah, yadda muka taru cikin sanyin nan saboda soyayyar Sayyida Fatima alayhi salam, sai a ce ga ta wata unguwa a nan garin, ga waɗansu sun hankaɗa ƙofa a kanta. Dan Allah, yau ko mu ko su, ko ba haka za a yi ba? Ba haka za ku ce ba? Ba duk haka za mu ce ba? Ko ransu ko ranmu, ko ba haka ba ne? To wallahi mu sani, duk sanda za mu yi wa Fatima haka, sai na Ali namu wasa ne akan nashi. To abin tambaya nan, a lokacin da aka yi haka, me yasa Sayyidina Ali, ana ji yan uwa, a lokacin da aka yi haka, yawa wani guda yar manzo Allah ko wuri guda kenan, sannan kuma matarka ko ba matan da muke aure a matsayin mu na gama gari, muna auren mata irin mu gama gari, mu da ba kowa ba. A hakan da za a ce, wato yadda muke auren mata irin mu gama gari, mu auna mu a yanzu, matarka ta ɓata ma rai, ba ƴar kowa ba ne, irin ka ne, ka ɗauko takarda za ka rubuta mata takardar saki kenan, saboda ta kure kai kan ta kai ga bango. Kawai sai ga wani ƙato ya faɗo yadda ki ƙyaure, sai da ya bige ta ta faɗi. Dan Allah, ka fasa saki ko baka fasa ba? Yanzu kan ko kai ko ƙaton ko haka ne, ba ta laifin da kake ba, ya ci ma mutunci. So ƴan uwa, ku duba wannan, ga abubuwa guda biyu nan. Kuma Sayyidina Ali, ‘yar annabi, ko bai aurenta, ya ji wani ya yi ta'adda kan rayuwarta, wallahi ko mutumin ko shi. Riwayar da ta zo cewa an bige ƙofa sai ta faɗi mata yi shahada, da sai ta zama da Sayyidina Ali kuma ya ɗau mataki ya kashe mutumin. Haka ne ko ba haka wani? Amma ce ko marinsa ba rawaito komai bai mar ba, kawai ya ja Allah ya sai ta gefe zauna, misali zai yi. Kai yanzu zaka ji Allah ya sa yin watar ka haka? Kuma kai yanzu zai wa ‘yar annabi haka ka ji Allah ya isa? To sannun ka kai kenan babbar ta sai na yi. Kaga hankali ma ya kore wanda ba zai yi ba. Ana ji? In ka ce to sai a ce lokacin da aka yi yaƙin Jamal da Siffin da Nahrawan, duk laifukan da aka yi bai kai laifin kashe Fatima ko ya kai? Wanne ne kamata a yaƙi? Kashe Fatima. To tunda bai yaƙin ba, shi ba yi ba. Ana ji? Dan da an yi da za ta tafi tun lokacin, ko shi ko su. Kaga wannan ya nuna wannan labarai ba su da asali. Da haka ‘yan uwa, wannan shi yafi kamata a kiyaye. Son ya annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne, son Sayyida Fatima wajibi ne, ba sunna ne ko musabi, wajibi ne, dole ne son ta. Son Ahlul Baiti, muna tare da Shafi kullum na kamfani a baitinsa da yake cewa ya ahla baiti rasulillahi hubbukum fardun min Allah fil qur'ani anzalahu yakfikum min azimil fadli annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Ya ku yayin gida Annabi sallallahu alaihi wasallama, son kuma ba wai musahabi ne ko mandubi ko mubahi ba, wajibi ne, farilla alqur'ani Allah ya saukar.
Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ba ma tukuici na cewa annabi an gode a sako sai son yayan gidansa. Ya ishe ku daraja, duk wanda ya sallah ya yi tayya bai wa kakanku salati yana da kuma bai da sallah. A mazhabar Imamu Shafi'i, in kai tayyan sallah ƙarshe, raka'a ƙarshe, ba kai wa annabi salati da iyalan gidansa ba, ba ka da sallah inda gangan ne. A Malikiya sunna ce, amma a Shafi'iyya farilla ne, dole a yi. To don haka wannan har da Shafi abin nasa yayi yawa, wannan wakan ana ji ko sai jama'a suka fara dai anya Shafi nan ba dan shi abu ne kuwa. Ana ji cewa ya ala baiti rasulillahi hubbukum fardun min Allahi fil qur'ani anzalahu yakfikum min azimil fakri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu. Aka anya Shafi nan ba dan shi'a ba ne lokacin ko in aka ce ka dan shi'a ka shiga uku, zamanin Banu Abbas. To sai mai musu da martani ya ce to in dai saka ya annabi da shi yanci, in kana rabdan hubbu ali Muhammadin falyashhad sakalani anni rafidi. Yace to in dai so yayin annabi ne shi yanci da mutum da aljanci shaida ni sha biran shi ne. Nan muna tare da shi 100%. In dai so yayin annabi ne shi yanci, wallahi mu dukkan mu yayan shi yan shi ne. To wannan ba tare da mun zagi sahabbai ba, ba tare da an ci mutuncinsu ba ko an rage darajarsu ko wani abu ba. Ka je lahira baka yarda Abubakar da Umaru sun aikata abin da ake yan shi'a ke cewa sun aikata ba. Ana ji? A'udhu billahi hashahu ma a samu sun aikata, Allah ya sauwaƙe. Bulala nawa za ma? Akwai bulala na hukunci cewa baka yarda tunda ba nassi ne ta sun aikata ba. Nassi ka kare ta babu. Amma a musu ƙarya ka gaskata, ka yi ta zagin su kai ma, a je lahira a samu ƙarya aka musu, kai sai ka ce you are sorry, shi yan sace zo ka wuce. A shi Abuja zai ce shi ma yi sorry, sai ma bai san cewa haka saƙon yake ba. To gara annabi ba zai tarbiyyantar da jama'a a ce wai sun ƙare a irin wannan ba. Wallahi annabi ya wuce nan, shi ne annabin ƙarshe ba, in an ɓata tun daga lokacin ba zai zo ya gyara daga baya. A ga wannan kenan. Daga bayan ta alaihi salam, bayan ta rasu ta bar wasiya. Ta ce in na rasu, ta gaya mijinta ga wacce nake so ka aura ta mai ɗaki na. ‘Yar yata Zainab bintu Rasulillah, ‘yar yatta ita ce Umamatu ‘yar Abil As ibn Rabi ibn Abdi Shamsi ibn Abdi Manafi. To kuma hakan aka yi, sai na iya aure ta da umarnin sai da Fatima, ya kuma ƙara da matar uwansa bayan Abubakar ya rasu kenan, ita ce Asma'u binti Umaisi matan Jafar, dan ya tattara ƴaƴan wansa Jafar ɗin su dawo hannunsa, su Abdullahi bin Jafar, su Muhammad ibn Jafar, su Aun ibn Jafar, ƴaƴan maza guda uku. Kuma ya ƙara da mata suka kai huɗu ma, ita dai ba a mata kishiya. Saboda akwai wata rana wata Abuja ne ta musulunta, su Banu Makhzumi ɗin suka so su haɗa auren, suka nemi izini, annabi ya ce daga istazanani Banu Makhzumi an yanki aliyan ibnatahu fa inni la azinu summa la azinu summa la azin. Yace Banu Makhzumin sun nemi za su yi wa Aliyu aure da ‘yarsu, ni kuma wallahi ba zan musu ba zan musu ba zan musu. Yace ba zan haramta halal ba, ji manzon Allah, ba zan haramta halal ba, amma wallahi la tattabi bintu rasulillahi wa bintu aduwillahi ta tarjin waye. Yace ba zan haramta haram ba, amma wallahi ‘yar manzon Allah da ‘yar maki Allah ba su haɗu ƙarƙashin mutum ɗaya ba. Shi kenan sai aka fasa. To daga lokacin ba ko ‘yar masoyin Allah ma ba za a ɗibo ba. Yawwa, dole ita kaɗai ta zauna har iya zaman rayuwarta alaihi salam. Kuma Allah ya albarkace ta yau dukkan kudubai masu ɗariƙu 313 nan jikokinta ne. Ita kaɗai Allah ya taƙaita zuri'ar annabi a jikinta. Ana ji ba bai da kaɗai annabi ya yi ba sallallahu amma duk inda ka ga sharifi Jika Annabi sallallahu alaihi wasallam na kai tsaye, ba wai jika Abbas ko jikan Ja'far ko jikan Aqilu, a'a, jikan Annabi. To sai ta Sayyida Fatima alaihi salam. Har wani mai yabon ta wala yuqattabu siwa baniha, duk da dai wannan akwai gyara, wai ba a naɗa gurbai masu ‘'ya'yanta, tunda an naɗa akwai wanda suka ƙiro ga irin su Ibn Arabi Al-Hatimi, kudubai ne ba sharifan ba ne. Ga Maulan mu Shekar Islam wasu adal Anam Sheikh Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala anhu, wali ne, kudubin ne, a salsala bai bi ta kai a matsayin shi jikanta ba ne. Ga irin su Maulana Sheikh Dasu Mubutu radiyallahu ta'ala anhu, babu da rubuce wanda aka gani misali wanda za a ce gashi, amma dai to wannan shine abin da yake akwai. Wannan a taƙaice shine tarihinta. Kuma ‘'ya'yanta Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein sun yi tsawon kwana. Shi Sayyidina Ali bai rasu ba bayan da sai da ya shekara 30, sai da ya shekara 20, sai da ya shekara 30 daidai bayan rasuwanta. Bayan tun da ya shekara 40 ya rasu, ana jin wannan, sannan ya rasu. Shi ko Sayyidina Hassan bayan baban nasa da shekara 10, matarsa ta sa masa guba, sunanta Ja'adatu bintul Ash'as al-Kindiyya. Kuɗi kuma aka bata, don kusan tun wancan lokaci kuɗi na da muhimmanci, yana da ƙarfi a wurin billahi. In ba haka ba ka kashe jika Annabi sallallahu alaihi akan kuɗi nawa za a ba mutum? Kuma matar ɗan Annabi, jikan Annabi, me za ta samu a duniya da lahira da yake wannan? Amma saboda rashin rabo ta sa masa ɗin kuma ya ci ya rasu. Shi ba Imam Hussein bayan nan da shekara 10, bayan Muawiya ya karɓi bai'a mai Yazidu, ƙarshen rayuwarsa ya ziyartar shekara 60, shekara 61 Muawiyan ya karɓa, aka yi yaƙin Karbala, bai da daɗin ji a nan Iraq, suka yi shahada wajen mutum 70 da wani abu na Ahlul Baiti, banda mata da yara da aka kama wanda suka tafi da su Sham wajen Yazidu dan Muawiya. Aka yi duk abin da za a yi mara daɗi. A ƙarshe dai shi ma Yazidun ya bayyana nadama dan ya ga ƙiyayyar musulmin zai yi masa yawa, ya shirya musu karabka aka raka su Madina. To da suka je Madinan ne har wata wannan tattare su tana ce musu, tana waƙa ta tana maimaita abin da Annabi zai faɗa wai: Ma za ta ƙulu da in ƙalan nabiyyu lakum ma za fa'altum wa antum akhiral umami بعترتي وبأهلي بعد مفقدتي منهم أسارى ومنهم درجوا بدمي ما كان هذا جزائي إذ نصحت لكم خلفتموني بسوء في ذوي رحمي. Wai in Annabi ya ɗauko a lahira me za ku ce masa? In ya ce muku me kuka aikata da yayin gidana bayan tafiya na, daga wanda aka kashe sai wanda aka yi masa jina jina, ya ce ba haka ya kamata ya zama sakamako na ba, na zo na isar muku da sako, na muku nasiha, kuma mummunan wakilci bayan na tafi. To haka dai aka yi abu mara daɗi, kuma shahada Allah ya rubuta musu. Ya yi wa annabawa a baya irin wannan su Annabi Yahaya yanka shi aka yi, Annabi Zakariya raba shi aka yi da zarto. Allah ya saba jarraba irin duniya, ba bakin komai take ba, ko ba a kashe ba ma za a mutu. Wannan dai a taƙaice shine tarihin ta. Ina ganin zan tsaya a nan, na ja lokaci sosai, ga malamai da su iya ci mana gaba kuma wai wai dare ya ja, ƙarfe 2 da wani abu. Insha Allah ina ganin za mu dakata a nan. Wannan dai a taƙaice. Akwai Zainab ɗin, ita sai da Zainab babbar yarta, daman tana auren ɗan baffanta Ja'far, shine Abdullahi ɗan Ja'far. Amma da za a je Karbala sai ta ce masa don Allah ya sauwaƙe mata, saboda tafiya yaƙi ne, ko da bata dawo ba. A da auren ba a kashe auren ba, ya ce ya yarda da ta je suna ce mata Batsalatu Karbala, wato jarumar Karbala. Da aka je aka yi yaƙin, ta samu ita ta kwato Aliyu Zainul Abidin, wanda yake shine dan Husaini, wanda shine ƙaramin matashi da aka bari da rai.
Duk sauran an kashe. So da ta dawo Madina, saboda abin da gani mara daɗi, ta ce ba ta iya zama ba. A mata afuwa, mijin ya yafe mata aure. Abin da ta gani ba za ta iya ƙara ci gaba da zama aure mara kyau na kisa. Sai ya sauwaƙe mata ɗin cikin mutuntawa, ba wai don an yi wani abu na faɗa ba misali. Ta ce ba ta zama a Madina ba, ta koma Misra. A Misra ta rasu, yanzu haka kabari ta na Misra. Ana zuwa ziyara masallacin ta, masallacin Sayyida Zainab alayhi salam. Akwai ma jikokin ta ana ce musu Zainabiyun, su ma sharifai ne. To anyway, Ummu Kalsum ita kuma wacce da Umaru ya aura, sai na Umar ya aura radiyallahu ta'ala anhu, bayan ya yi shahada. To daga baya ita Abdullahi bin Jafar ya aura a wasu riwayoyi, wani ita Muhammad ibn Jafar ne ya aure ta, ita Ummu Kalsum. Shi kuma Sayyidina Hussein daga baya shi ma ya haifi aya. Akwai Fatima, kakar Maulana Mushi Ahmad Tijani mai ɗariƙa, wacce Hassan al-Musanna ya aura. Hassan na biyu, dan Hassan na farko, ya auri ‘yar baffansa, ‘yar Husaini, wato Fatima sunanta, ‘yar Husaini. Da ita aka yi Karbala, amma kakar Shehu Tijjani ce. To, akwai kuma Sakina, ƙanwar Fatima ‘yar Husaini. To, ita Sakinan Mus'ab ibn Zubair shi ya aure ta daga baya, da ita da wata Aisha bint Talha, ‘yar Talhatu ibn Ubaidillah. Ya roƙi Allah ya bashi auren su lokacin da suke addu'a a Kaaba, da shi da ‘yan uwansa su Abdullahi bin Zubair, su Abdulmalik dan Marwana, su Urwatu bin Zubair da sauransu, da Abdullahi bin Umar. Kowa ya roƙi me yake so Allah ya bashi. Wannan ya ce yana so Allah ya bashi a ibada, shi Abdullahi bin Umar. Abdullahi dan Zubair ya ce Allah ya bashi Hijaz gaba ɗaya mallake da ya samu khilafa bayan Muawiya. Shi kuma Mus'ab ya ce Allah ya bashi Iraki guda biyu, wato Kufa da Basra, kuma ya aura masa matan nan masu daraja guda biyu, sai da Saki da ‘yar Husaini da sai da Aisha ‘yar Talha ibn Ubaidillah. Shi kuma Urwa ya ce ni ko in zama malamin Qur'ani, malamin hadisi, in rawaito, in koya mutane littafin Ubangijinsu, in koya musu sunnan annabinsu, shi nake so. Shi Urwa kanin Mus'ab ɗin. Shi kuma Abdullahi dan Umar ya zaɓi ibada yadda yake. To duk Allah ya cika musu burinsu. Abdulmalik dan Marwan ya ce ni kuma duk wannan bai ishe ni ba, ina so in zama khalifa, in mallaki duk duniyar musulunci. Kuma kowannen su ya zo ya samu daga baya. To wannan dai shine a taƙaice. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana son su, ya raya mu akai, ya kashe mu akai, da shi maka albarka dan sallallahu alaihi wasallama. Za mu yi ban kwana da yan uwa, ba a tashi ba, da Allah kowa ya zauna, ni kaɗai ne zan tashi, ni kaɗai aka izini tashi. Sai a ci gaba da zama da sauran sai dai ana ji ba. Ni ina da uzuri, duk da ban a ɗan riga da zuwa, amma da Allah mun abuwa. In ya so ga malamai nan suna nan, za su ci gaba da ƙaran mu, za su ƙara mana wani abin da ba a faɗa ba. Eh? Akwai tambaya tun bismillah, Allah san asiri. Na'am, bismillah. Na'am. Bismillah, yi magana. Na'am? Eh. Wannan ayar suratul Ahzab kenan. Lokacin da ta sauka, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tatheera, da ta sauka a sallallahu sai ɗauko mayafinsa, sai ya kira Ali ibn Abi, ya kira sai da Fatima, ya kira mijinta Ali ibn Abi Talib, ya kira Hassan, ya kira Husaini, suna kenan su biyar da shi. Ya lulluɓe da mayafinsa, Allahumma haula'i ahlu baiti, Allahumma azib anhum rijsa wa tahhirhum tatheera, Allahumma ilayka la ila nar. Allah, waɗannan su ne ‘ya'yan gidan na da kace inna ma lillahi zuwa kun tsaran baiti. Allah ka tsarkake su, ka tafi musu da kowace dauɗa. Allah ga su zuwa gare ka, ba zuwa ga wuta ba. Wataƙila ma daga naka samu ta shahidi wuta ba ta cin sa. Saboda annabi ya ce daga nan Allah zuwa gare ka, ba dai zuwa ga wuta ba. Wallahu a'lam. Wannan na nemi alaka ne. Iya su saboda wannan addu'ar ba kafin mu bahala, bari mu kammala wannan. Akwai matarsa lokacin Ummu Salma ta nemi ta shiga mayafin annabi ta anti ila khair, anti ila khair, ba ta shiga ba. Da haka wannan su ake musu ahlul aba ko ahlul kisa, Ana ji ma'abota mayafi ko ma'abota lulluɓi. Shehu Ibrahim Kaula yana cewa cikin ya Abal Qasimil Karimi wa Ibrahim Abdul Ilahi ya zal jamali bikum thumma minkum wa ilaykum dawati thumma matlabi wa su'ali بالبتول الفضلى رقية أيضا أم كلثوم زينب المفضل وأبي سبطيه العلي علي وبنيه أهل الأعباء والكمل. قد أراد الإله إذهاب رجس عنكم ذبتم سادة الأنسل حبكم قد باركوا بودي وأثنى جسدي أهل البيت أهل النوالي. To ahlul aba shi ya kai wannan waƙoƙi. Ana ji ko ma'abota mayafi ko ahlul kisa, ana ganewa. To wannan kenan. Sannan ayar mubahala faman hajjaka fi ta sauka farkon zuwa Madina ba daɗewa ba. Nasaran Najarana suka zo da mutanensu guda biyu, shugabanninsu suka zo da aka yi aka musu karatun hujjoji ba su karɓa ba, sai aka saukar da ayar mubahala. Tunda sun yi karɓa tun daga farkon sura har zuwa wurin ana ba su hujjar cewa Annabi Isa ba dan Allah ba ne. Yasa ta fara da alif lam mim, barja tilka ayatul kitabi ko zalika a Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, shine mawdu'in sura. Nazzala alayka alkitab, shi yasa huwa yana ta cewa yusayyirukum fil arhami kayfa yasha, dan kana ɗauka shi ya yi Annabi Isa, shi yake sawara kowa ma a cikin. To da suka kiyarda da aka zo ba mana hajjaka, to in suka ja da kai ya Rasulullahi, to ta'alau nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa summa nabtahi. Annabi sallallahu alaihi a lokacin sai ya sa aka kira Sayyidina Ali da Hassan da Husaini, ana ji ko, da ita Fadima aka kira, yace a zo a yi mubahala. Sai suka ce a ba su wuri su je Ghana. Suka ce wallahi kun ga wannan in mun je gida ba za ma mu kai gida ban mu ba da labari, kuma tarihi zai haddace mun halaka mun yi mubahala da annabin Allah. Tunda mun tabbata annabi ne kawai mu ce masa a'a, yanzu a rubuta yarjejeniyar zaman lafiya, in jizya ce ta kama za mu biya da komai, a bar dai wannan magana. To shi kenan sai ba a yi mubahalar ba. Wannan kenan. Yawa. Na'am.
Ba a wurin da aka samu.
A ba ta yi da shi ba. Sunanta Ja'adatu bintul Ash'as al kina ji al-Kindiya, Ash'as ibn Qais al-Kindiya, yar Banu Kinda da can daga wata ƙasa ake ta zo. Shi Ash'as din ai sananne ne cikin mutanen Sayyidina Ali, yana cikin wanda suka zama kawarija, baban nata ma ba kawarije ne daga baya. Ya ji suka Sayyidina Ali tawaye, da sahabinsa ne ya masa tawaye, suka yaƙe shi. Su suka masa tawaye. Baban nata ba ta aihu da sai nasa ba, ba rawaito ba. Sai nasa ya aure da yawa, amma waɗannan da ba sa cikin wanda suka yi ba masa yaya, ba sa cikin su. Akan Yazid, akan za a aure ta, za a aura mata, a Yazid zai aure ta ta zama matan sarki ko ga kuɗi. Suka bata zuwa ta ki ke da kika kashe jika annabi, mu ne za mu aure ki, muna jikokin Banu Umayya. Wa zai baki kuɗi ki kashe shi? Ai ke matan da ake ba aiki ne, ba matan da ake aure ba ne. Sai ba su aure ta ba. Sai kenan sai ba. Sharifai ne, dukkan su sharifai ne, amma ba kamar 'ya'yan Ali, Ali Ali da Ali Jafar da Ali Abbas da Ali Aqil, duka wannan sharifai ne. Ana ganewa? Amma suna da maratib ne. Wannan suna shigar da Banu Muttalib, kawai Imam Shafi yana shigar da Banu Muttalib a cikin sharifai. Kuma ba mamaki dan shi Muttalibi ne. Shi jikar Muttalib, a to ko kai ka san wannan dama ba sai ka bincike ka yi fatawa sabuwa kai ka ga laifin sa. To a Muttalib fa Bahashimi da Muttalib, wato Abdu Manafin Kamarul Bathai, auladuhu arba'atun ula'i Muttalibun wa Hashimun wa Nawfal wa Abdu Shamsi. Hashimun layi da lokacin da annabi zai raba haƙƙin Ahlul Bait ba, ai ya ba Bani Muttalib.
Ya ba Banu Hashim, amma bai ba wa Banu Abdushamsin ba, bai ba wa Banu Naufal ba. Ana ganewa? Usmanu ya zo da shi da abun nan, wato wannan mutumin, ya sunansa, a wannan muka faɗa da zu, Banu Addi ɗin nan, wannan muka ce shi ya Banu Naufal, ana ji? To ɗansa ya zo tare da Usmanu akan su ma a ba su haƙƙin Ahlul Bait. Annabi sai ce ku yi haƙuri, da Banu Mutsai da Banu Hashim tun a jahiliya ma ba saba rabuwa ba, a musulunci ma haka. Amma Banu Abd Manafin, a Banu Abd Shamsi da Banu Nawfal ba sa cikin wannan. To wannan shi ne. Na? To alhamdulillah, masha Allah, Allah ya saka da alheri. Ina ganin yanzu kan za shikenan ko ba wani tambaya? To Allahumma salli ala sayyidina. Na? Na? Ba wanzami wani, wanzamin da ya kawon daban, wanda sha jinin daban. Wanzamin shi ake zakawo, shi wanda sha jinin Abdullahi dan Zubair dan Awam, ana ji ko? Shi Banu Asadin ne, ba Banu Hashim bane, dan hawari manzo Allah, shi dangin Sayyidatuna Khadija ne, su Banu Asad. Ana gane wannan? Yawwa. To Abdullahi dan Zubair, uwarsa kuma Asma'u yar Abubakar ne, babansa kuma Zubair dan Awam. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka aje shi me ce inda ya fice ce na ce ai ciki na na haɗiye ce. To za ka sha wahala da mutane, zan sha wahala da kai. Kuma haka ƙarshen rayuwarsa aka yi ta fama. Eh, aka yaƙe shi ba, sojojin Abdulmalik dan Marwana suka yaƙe shi, suka zo suka yi ta ɗaura, suka ɗaura majajja a Jabal Abi Qubais, suna jifan Kaba har suka ƙona zannuwan Kaban lokacin, har rubin da ya burma, har ƙarshe dai suka kashe shi, suka rusa Kabar. Sai da aka sake gina ta, Hajjaji ibn Yusuf as-Sakafi. To wannan shi ne. Iya nan go? To yawa, ina neman Jubair ɗazu, Jubair ɗan Mut'im, ba Zubair ba, Jubair ɗan Mut'im ɗan Adi. Shine da Usman suka je neman haƙƙin rabon da aka ba Ahlul Bait, ya ba Bani Muttalib ma ba mu daidai muke da su ya Rasulullahi. Ta da ban tsare da Banu Hashim tun a jahiliya da musulunci ba su rabuwa ba. To wannan shi ne. Sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad fatih kai ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Ba tashi ba ba, mu ne za ku daga mana izini mu je.